Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 19. A ƙarshen kashi na 18 mun tsaya ne a inda Na'ila ta kawo Baba Sani taliya, inda yake gaya musu shi in dai wannan ciyawar za su dinga dafawa su daina bashi, gwara ma ya sha farau-farau domin baya son ta. Inda Na'ila ta tsaya tana mayar masa da zance, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na'ila ta ɗago kamar ba za ta ce komi ba, tunda ina ta ƙifta mata ido, ma'ana kar ta tanka. Abin da Allah ya hore mana kenan baba, ka ci da haƙuri. Baba ya ɗago, ai ko can na san ko kowa bai mayar mini da zance ba, ke sai kin samu abin da kika faɗi. To na ji, amma ba ni iya cin wannan abin sai na barbaɗa masa barkono. Ko na ji galmanta a bakina. Muka haɗa ido da ‘'yar uwata na ƙara yi mata ƙyaface, amma a banza. Kawo kuɗin a sayo, ana sai da dakakke a shagon Mani ai. Hararar ta yayi, hatta barkonon sai na ba da kuɗi an siyo? Na'ila, saboda rashin nasihar da uwarku ta koya muku? Menene amfanin sana'arta da take yi babu dare babu rana? Inna ta ja numfashi. Ke Na'ila, duba can cikin Samirar can, akwai sauran garin yaji, ki ɗauko masa, shikenan ko malam? Ba shikenan ba, daga yau in dai wannan abin za a dinga dafawa a bani a matsayin abincin dare, kar a kuma zuba min. Na gwammace na sha farau-farau in yi kwanciyata. To baba, in haka ne ba sai ka kawo abin da kake so mu dafa maka ba? Baba Sani ya ɗago da baki cike da taliya ya nuna Na'ila da hannu. Taho ki amsa kuɗin sayowar. ‘Yan rashin nasiha. Wannan yarinya Allah ya agaje ki da ita Saratu. Gaba ɗaya muka kalli juna muna dariya saboda duk faman sababin da mahaifinmu ke yi bai hana shi cin taliyar ba. Sai ya cika cokali ya sa a baki ya haɗiye babu ko taunawa, sannan ya ɗauki ruwa ya kwankwaɗa. Baba Sani hukuma, kai baka sayo ka kawo ba a matsayinka namiji kuma uba. Mace ta yi fafutuka ta nemo ta girka, ba ta yi maka ƙeta ba ta baka ka ci, amma har ka ce kana da zaɓi. Saboda isan baka isa ba. Sannan a haka ka yi tunanin mata da 'ya'ya su rinƙa ganin ƙima da darajarka. Dole a rinƙa samun 'ya'ya da za su rinƙa jin haushi da takaicin ubansu. Wani ma raini zai iya shiga tsakaninsu da iyalai muddin dai ba zai iya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa nasu ba. Allah ya raba mu da namiji ci ma zaune irin Baba Sani, ya ganar da masu irin halinsa su fahimci iyalan nan fa amana Allah ya ba su, kuma zai tuhumi yadda suka tafiyar da harkarsu gobe ƙiyama. Ya dace maza su fahimci shin menene aure da abin da ya ƙunsa. Idan an yi auren menene haƙƙoƙin da suka rataya a kansu na iyali. Su rinƙa kwatantawa komai ƙanƙantarsa. Da hanau gara manau. Ko ba a yi komi duka ba, an sauke wani. Mata kuma su gane halin yau da gobe, idan an yi miki yau, gobe babu sai ki taimaka da abin da Allah ya hore ta hanyar ɗan sana'ar da kike yi, a taru a rufa wa juna asiri, a gudu tare a tsira tare, amma ba namiji ya zama irin Baba Sani ba da bai iya taɓuka komai ba. Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Yana idar da sallah bai tsaya yin wata addu'a ba, ya miƙe tsaye cikin hanzari ya kalli matarsa da ke kwance bisa gado lakadan. Ko motsin ƙwarai ba ta yi balle ma ya sa ran za ta sauka daga kan gadon. Ya yi gyaran murya, Malama ki tashi ki kai min ruwa in watsa domin da wuri nake son zuwa da safen nan. Rabi'a ta kalle sa ido cikin ido babu kunya ba tsoro ta ce, ina mamakin yadda ƙaton magidanci lafiyayye kamar ka ke kwanciya ya sharari baccinsa ba. Babu tunanin lokacin sallah balle ka yi himma ka tafi masallaci. Haruna ya ɗaga mata hannu. A kul, kar ki sake ki ce za ki bi layin da Amina ta bi. Ita ma babu ribar da ta ci na yi min shishshigi. Ta tashi zaune tsakiyar gado ta ce, an kuwa tafka asara, ka ci gaba da nuna wa Ubangiji isgilanci. Wa ya damu tun da kabarin kowa daban? Yauwa, fahimtar hakan babban rufin asiri ne gare ki. Yanzu za ki kai min ruwa in watsa ko a'a? Ta sake kallon shi sama da ƙasa. Tun yaushe na shaida maka lagwanin risho na ya ƙone, ina buƙatar canji baka sayo ba. Ko tsammanin ka tun da sassafe in gurfana gaban murhu ina hura wuta. Haruna ya ƙule, ke ɗin ba mace ba ce?
Ka fi kowa sanin ni mace ce kuwa, shin in tambaye ka, yaushe ka canza ka fara wanka kullum? Wane irin batun banza ne wai kike mini? Me yake damunki? Lafiya ta ƙalau, gani na yi jiya ka yi wankan. A tsarinka da na sani kuwa, kai da kuma wanke jiki da sabulu sai gobe ko jibi. Kyan kira, kyan amsawa, yau ina Aminatu? Ta ji yadda ake mata ramuwar gayya wacce tafi gayya zafi tun kafin tafiya ta yi nisa. Shi kanshi Haruna sai da Aminatun ta faɗo masa a rai, musamman da ya tuna irin wahalar da takan ci wajen dafa masa ruwan wanka, ta rinƙa lallashinsa yana wulaƙanta ta da hararta. To yau gare shi ya juye da mujiya, shi ke so yanzu, amma ana masa iko babu yadda zai yi. Ya gyara tsayuwa. Ai ki bar zancen wankan ma, tunda na so in makara, tashi ɗauko min abin karin kumallo ko na hanzarta in tafi inda za ni. Rabi'a ta duro daga gado ta tsaya masa ƙerere a gaba. Wai kai Haruna, wane irin kunni gare ka? Da me zan yi dahuwar bayan yanzu na gama faɗa maka ban da lagwanin rusho? Ko yatsuna zan ƙyastawa a shana dan ina son ka ci abinci? Ya haɗiye wani mugun takaicinta da ya taso masa, ga abin duka nan a gabansa ba irin Aminatu ba. Wannan tunani ya sake kutso mishi cikin zuciya. Nan take ya share ya kaɗa kai tare da shura takalminsa ya fita yana ‘yan surutai. Ba komai, tara ki nake yi. Duk ranar da kika cika ni zan nuna miki matsayina. Ɗakin mahaifiyarsa ya shiga idanu rufe, bai kula da mahaifinshi ba sai da ya kai tsakiyar ɗakin ya ji muryar Baba Haladu na faɗin. Haruna, yaushe ne za ka yi hankali? Mutum ya rinƙa faɗowa cikin ɗaki babu sallama, wannan haukar har ina? Yi haƙuri Baba, wallahi raina ne ya ɓaci. Baba Haladu ya ƙara gincira. Wa ya taɓo ka tun da sahe? Ya yi nuni da ɗakinsa da baki, ni da waccan 'yar sababin mana, Baba. Wai ita sam ba ta iya hura wutar ice sai risho. Sai ka ce ita Aminatu ba ƙayyade mata yawan itatuwan da za ta rinƙa girki ne ba, kuma ta yi haƙuri. Shewar Gwaggo Habi suka ji, hankalinsu ya koma gare ta. Ai ni al'amarin da ke faruwa yana min daɗi cikin rayuwata. Wallahi ba dai ka ce Amina ba matar ƙwarai ba ce ba? To ga matar ƙwarai nan ka samu. Ina Habi, in ji Baba Haladu. Bai dace ki rinƙa irin furucin nan ba. Ita Aminar ba nan ta nuna wa kowa bai isa da ita ba, ita ce kike yabo har yanzu? Yabon gwani yakan zama tilas malam. Ko ka ƙi faɗi, kai kanka ka san bai kuma samun mata irin Amina. Haruna ya ɓata ransa ya ce, Gwaggo Dudu ta ce har da bakin da kike yi mini yasa nake samun matsala da Rabi'a. Kai kai kai. A nan kam ina ta babar harshen Dudu saboda abin da nake gani. Ita wacce matar taka ba haka nan hannu sake iyayenta suka kawo ta gidan nan ba. Lallai da walakin goro cikin miya. Ba banza ba akwai wani abu a ƙasa. Shi yasa na ce ka tafi wajen malam ya yi maka tawadan karya sihiri. Haruna ya marairaice. Ko ni na yi zargin haka. Baba Haladu ya kalli matarsa mahaifiyar Haruna a harziƙe. Na rantse da Allah idan kika sake yi wa ɗana mugun baki za mu kwashi ‘yan kallo da ni da ke Habi. Ba domin da na bashi maganin kambun baka ba, wa ya san irin lalacewar da zai yi? Me ya hana ka haɗa masa da maganin tsarin jiki ka bashi ya sha ya yi wanka, tunda zuciyarku ta nasa muku ana iya yi muku asiri ya kama ku? Shiriritar wofi. Ya balla mata harara. Na tara sani da Allah ne? Na san zai je ya kwaso min ƙyanƙyasar injin a matsayin surkuwa ne? Ni ba nuri in tafi in dubo Jummai. Tun jiya ta ce ba ta jin daɗi, ƙila ko haihuwa ce. Goggo, baki ajiyar ɗumame ba? Ta juyo a fusace. Kai ɗin da yake baka da tausayi, matarka bata kawo mana ba, sai mu ne za mu dafa mu baka? Duk ɗawainiyar da muka yi da kai tun haihuwarka bata isa ba? Yanzu ma da tsufa ya kama mu kake tunanin mu tishe ka? Allah ya maka sauƙi. Jerangiyar magana ta menene tunda ba za ki bashi ba? Kai Haruna, ɗauki nawa ka ci kai tafiyarka. Mara zuciyar ya tsuguna gaban uban ya cinye zahahen da aka yi wa tsohon ba tare da ya ji tausayinsa ko tunanin cewa zai bar shi da shan ɗan farau-farau ba. Gwaggo Habi ta girgiza kai. So da dama shegantakar da yaron nan ke yi da ɗaurin gindinka. Haruna ya miƙe tsaye bayan ya gama ya kalli uban. Baba, zan isa wajen malam in amso maganin makarin nan. Dan bai wuce a ce haka sakat Rabi'a ta banni ba. Baba Haladu ya amsa, to maza ya aniya, ka ce ina gaishe shi kafin in ɓullo. An ce baya bata kaɗan, fitarsa ke da wuya, Allah ya sauƙi Jummai lafiya ta haifi ɗanta namiji.
Sankacece. Gwaggo Dudu uwar yanke cibiya ta fito da hanzarinta riƙe da reza a hannu tana kiran Habi. Shin ina Habi ta shige ne? Jummai ta sauka. Ga nan cikin ɗakin mai haihuwar. Daga leƙowa in ji ƙaƙa ta kwana da jikin sai Allah ya fiddo ijabarsa. Ladi da Rabi'a ma kukan jaririn ya sa duk suka firfito daga ɗakunansu suka nufi ɗakin Jummai, inda suka isko su Gwaggo tsatsaye cike da tsoro, don Gwaggo Dudu har ta duƙa za ta yanke cibiya daga yanayin jaririn. Ta ɗago a firgice tana faɗin, "Yau mun ga banu, ke Jummai, dodo ne ko mutum?" Sauran matan suka sunkuya suna rabka salati. Ladi ta ja baya ta koma bakin ƙofa ta ja tunga tana shirin dannawa da gudu ko da buƙatar hakan ta taso. Gwaggo Habi ta ce, "Dudu, yanke masa cibiya a raba shi da sanyin siminti. Kin ga ko leda Jummai bata shimfiɗa ba." Gwaggo Dudu ta fara zara idanu a tsorace. Ai yau kam na kai ga iyakar zama a biki. Allah ya sani ban iya taɓa wannan abun. Habi, a aika a kirawo wata. Ladi ta ce, "Haba, daurewa zaki, tunda ko da duk yaran da muka haifa ke kike yanke cibiya ki wanke uwar tafiya ki bizne ki kuma yi musu wanka har a yi bakwai." Gwaggo Habi ta ce, "Tabbas haka ne Ladi, wannan ma haka za ta rintsa idanu." Na ce ba zan iya ba ne, ko dole ne? Gwaggo Dudu ta hasala ta fara faɗa. Sai ga uban ɗan ya dawo amso mata rubutu. Yana ganin matan gidan a ƙofar ɗakinsa ya saki dariya. Kai, har an haihu kenan, yaran yanzu da gaggawa suke, daga in je gidan malam in amso rubutu har an sauka. Gwaggo Dudu ta ce, "Lallai kam an sauka. Leƙo ka ga abin da aka haifo muku." Cikin murna da farin ciki ya gyara shigarsa ya shiga yana, "Sannu Jummai, ɗana kika sake haihuwa. Ina ruwan uwar maza, lallai kin zama uwar soja." Bai ƙara faɗi ba ya kalli fuskar jaririn da ke kwance cikin jini yana ta tsala ihu, amma babu wacce ta yi niyyar ɗaukarsa saboda tsoro. Uban ma ya juyo idanunsa a rufe har yana ganin jiri-jiri, ya dafa bango yana kyarma. Wannan musiba da ta afko a kaina meye dalilinta? Shin Magaji ya san halin da ake ciki? Gwaggo Habi ce ta koma ɗaki ta taras yana rabka gyangyaɗi, ta ɗaga murya, "Malam, taho ana neman ka, zo ka ga abin da Jummai ta haifa." Firgigit ya tashi yana miƙa, "Jummai ta sauka, masha Allahu, me aka samu?" Yana tambaya yana yunƙurin fitowa waje. Gwaggo Habi ta amsa, "Ɗa ne ta samu, amma fa malam akwai matsala, mu je ka ga ikon Allah." Jummai na maƙure gefe tana rizgar kuka tana kallon irin ɗan da Allah ya bata. Baba Haladu ya ce, "Dudu, miƙo min shi in kin ƙara wanke sa." Gwaggo Dudu ta yi farar ta fito. Sai dai ka leƙa ka gan shi malam, ban iya ko yanke mai cibiya. Subhanallahi, bai zo da rai ba ne? Ƙaninsa ya juyo, na rantse da Allah gara a ce bai zo da rai ba da a haifo min abu kamar aljani. Baba Haladu bai fahimci abin da suke ta kwakwazo a kai ba. Ya sa kai cikin ɗakin daidai jaririn ya buɗe bakinsa yana kuka, nan da nan ya saki labule yana faɗin a'uzu billahi. Ƙarshen duniya ya yo kusa tunda aka fara haihuwar masu kama da dujal. Wallahi gara yarinyar Amina so dubu ita da ake cewa aljana ce. Jummai ta sake fashewa da kuka. Yanzu kuna nufin duk cikin nan babu wanda zai agaza min ya wa jaririn wanka? Rabi'a ta ce, gashi nan yana ta iyo cikin ƙazantar jinin haihuwa. Gwaggo Dudu ta daka mata tsawa. Ke ja can matsa ki ba manya wuri, me kika sani na haihuwa za ki zo ki ishe mu da surutu. Ban saka da tsohuwa ba fa, don haka ki ja girmanki. Ta rinƙa tafa hannu. Ni kike kira da tsohuwa? To sa'a uwarki nake. Ashe Gwaggo irin waɗanda ko da wasa ba su son a ce sun tsufa ɗin nan ce. Ita kuma Rabi'a ta fahimta, don haka idan tana son ɓata mata rai ko ba ta takaici sai ta kira ta da tsohuwa, ita kuma ta yi ta sababi irin yau. Rabi'a ta yi dariya, Goggoho ta faɗi cikin tsokana. Ita fa tsufan nan ta riga da ta isko ki, ta yi miki da baibayi, ki yadda kawai. Ta buɗe baki za ta mayar da martani, Gwaggo Habi ta hana. Haba Dudu, yaushe ne za ki rinƙa biye wa surukuwa ta zama kamar tobashiyarki? Mutum bai girma yana cin ƙasa. Wasa take yi, yi haƙuri mu ji da abin da ya same mu, shin yaya za mu yi da jaririn can? Daga ƙarshe dai an rasa mai yanke wa jaririn Jummai cibiya balle a yi masa wanka, da dole ta yi dole ita ta miƙe tsaye. Ta ci ɗamara ta yi wa ɗanta abin da ya dace, hakan ya sa ta ƙullaci matan gidan kaf saboda a ganinta Ko kare ta haifa a taya ta riƙonsa. Zuciya mai mantuwa, Jummai ta manta irin abubuwan da suka rinƙa yi wa Aminatu kan Ummi. Da lokacin da ta rinƙa zaƙewa tana aibata ɗiyar wata, ba ta yi tunanin Ubangiji na iya jarabtar ta da wata masifa cikin nata ‘ya'yan ba. Babu tunani a matsayinta na mace mai haihuwa bai dace ta rinƙa dariya ko aibata ɗiyar da wata macen ta haifa da naƙasu ba. Ko kuwa shin masu irin halin Jummai ba su san Ubangiji mai jujjuya al'amuransa ne duk yadda ya so ba? To wai ma ba wannan ba, shin wane irin nakasa ne jaririn Jummai ke da shi da kowa ke tsoron har da gwarzon namiji irin Baba Haladu? Mu je zuwa ‘yan uwa. Yana fita ƙofar gida ya kasa zama, sai kai kawo yake yi tsakanin ɗan filin da ya tara itacensa cikin tashin hankali. Can ya hangi amininsa Baba Sani. Ya saki ajiyar zuciya ya ɗaga masa hannu. Sani ho! Baba Sani ya amsa, Haladu an fito, ya kasuwa? Baba Haladu ya amsa, alhamdulillahi ko ɗauri ko ina neman ka. Lafiya injin? Baba Sani ya tambaye sa. Ƙaraso nan ka ji Sani, yau gidana babu lafiya. Da aka yi mai kuma? Zauna Sani, zancen ba na tsayuwa ba ne ba. Kana ji na ko? Ka san an ce abokin kuka ba a ɓoye mai mutuwa. Kuma in ba domin dalilin yaran zamanin nan ba da suka sanya abotarmu ta yi rauni, duk unguwan nan ina da amini kamar ka ne? Baba Haladu, ko can ai ka fi ni ɗaukar zafi kan zancen su Amina, amma har gobe kana nan matsayin aminina. Faɗa min me ke faruwa cikin gidanka? Ya gyara zama yana jimami da jinjina abin da zai faɗi tukunna. Wato Sani, al'amura ne ke faruwa wanda na rasa laifin da na yi wa bayan Allah nan da suka shigo cikin gidana suka kama min zuri'a ɗaya bayan ɗaya. Cikin rashin fahimta ya ce, waɗanne bayan Allah ne haka? Yanzu kai Haladu akwai mutumin da zai takalo ka ka ƙyale? Ai wannan faɗan ya fi ƙarfina ne. A yanzun da nake baka labari, Jummai matar ƙanina ta haifo yaron da muka kasa gane kansa. Shin mutum ne suka fara taɓawa ya fito haka ko kuwa duk su ne? Haladu, yi min bayanin yadda zan fahimce ka. Kana ta faɗan su, su su wane ne haka? Sai da ya yi ƙasa-ƙasa da murya ya ce, mutanen ɓoye nake nufi Sani. Ka san ba daƙalar da aka yi da Ummi ko? To wannan ina ga lalurar shi ta shafa nata sau 10. Asha, Haladu asha, ban ji daɗin jin mugun labarin nan ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kana da labarin yanzu Ummin ta samu lafiyarta har ta fara zama? Ko yanzu zaune na baro ta. Sannan ko tallaɓar kan nan nata shi ne nake faɗa maka, shi wannan ta bakin shi suka kama shi wallahi, hatta dasashin shi a tsage yake, da ya buɗe baki sai ka firgita. Ko ni ba domin jarumi nake ba, kaɗan ya rage in runtuma da gudu ɗazun. Lallai batun abin a bincika ne, a nemo maslaha, ka nemi shiri da su tun kafin abu ya yi nisa kuma kafin kai kanka su nakasa ka. Me za su ci da tsoho Sani? Kai dai shawarar da ka bayar da farko ita zan bi, in tafi wurin Malam Mai Gafaka inda aka kai Ummi ya taho ya nema mana sulhu da su a samu lafiya. Baba Sani ya ɗaga kai. Ka kuwa yi dabara, muna addu'ar su bi mu a ƙasa su yi haƙuri tunda su ke ganin mu ba mu ke ganin su ba. Baba Haladu ya saki ajiyar zuciya. To ai ban ga ta zama ba, zo ka raka ni, in ya so ko ɗan garin hayaƙi ne ya bayar mu turara a tsakar gidan. Baba Haladu, tun da ka neme ni ka faɗa min matsalarka, ai sai inda ƙarfina ya ƙare. Ya harama mu tafi mu dawo. Nan Na'ila ta dawo makarantar da take zuwa koyon haddar Alƙur'ani, kuma hanya ta biyo da ita, dole ta bi ta gaban wurin da tsofin biyu ke shirin tafiya. Tana isowa dab da su ta ɗan risina. Su baba ina yini? Mahaifinta ya share bai amsa ba. Baba Haladu ya bi ta da kallo ya gyaɗa kai. Wato ina mamakin yadda ka ƙi aurar da yarinyar nan, ka bar ta tana yawo a titi kullum goye da jaka kamar 'yar wanzamai. Cikin takaici Baba Sani ya ce, kai dai bari, har yanzu ko mashinshini bata samu ba balle a taho da sunan neman aurenta. A'a, daina wannan zancen babu daɗin ji Sani. Shi yaron wajena ƙanin Haruna ba ya fara maganar yana son ta ba. Rikicin da Amina ta tayar ya hana in yi maka zancen. Baba Sani bai yi hanzarin amsawa ba saboda shi kanshi ya san ba mai yiwuwa ba ne.
Sai ya sha artabu da Na'ila kafin ta yadda ta amince mata irin auren dolen da ya yi wa Aminatu. Auren ma ba da kowa ba, da ƙanin Haruna. Suka ci gaba da tattaunawa irin ta aminan juna, irin waɗanda suka shaƙu a yi faɗa a shirya, dankar ta sankar. Na'ila na tafe tana mamakin mahaifinta, shin wane irin mutum ne da baya nuna wa ɗan cikinsa gata? Yanzu a ce duk irin tozarcin da Baba Haladu da Haruna suka yi masa bai sa shi ya yi zuciya ba? Ƙiri da muzufa suka shafa duk wani babin abokantaka, suka rufe idanu suka ci wa ‘'yarsa mutuncin da inda su aka yi wa kwatankwacinsa, Baba Haladu bai ƙara huɗɗar arziki da su. Har ta shiga cikin gida tana taɗin zuci, tana ajiye jaka kuwa ta zayyana wa mahaifiyarta da ‘yarta abin da ta gani. Dan ma bata ji hirarsu ba kenan. Inna Saratu ta ce, "Na'ila ho, to menene naki ciki? Allah ya ƙara musu danƙon soyayya." Haba dai Inna, shi ma baba ya yi zuciya mana, Baba Haladun nan fa son kan tsiya gare shi. Aminatu ta ce, "Ni zan ba da labari, in dai halinsa ne, shi fa irin mutanen nan ne masu son 'ya'yansu. Da wuya kiga ya amince da laifinsu kai tsaye, ko da ya gani yana iya karewa, amma da zaran an ce 'ya'yan wasu ne sai ku ji yana ɗaga murya da tayar da jijiyar wuya yana bala'i." Inna Saratu ta yi dariya, "Allah sarki, ya manta an ce ka so naka ne duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi." Inna, wata gatan ma kan zama wauta, iyaye masu irin halin Baba Haladu ne ba su ganewa, in ji Amina. Na'ila ta yi ƙwata, "Ki ƙyale shi. Wallahi da duk na tuna yadda iyalan gidansa suka gallabe ki da tsangwama haka siddan sai in ji ko gaishe sa ban sanyi. A kul kar in sake jin kin furta haka, iyaye ai addu'a ya dace ku rinƙa yi musu ko da suna kauce hanya kuwa. Dan sun riga sun gama muku komai, sun haife ku kun zo duniya, Allah ya shirye mu." Inna Saratu ta kwaɓi Na'ila. Yau kwanaki 4 kenan da haihuwa, amma ko alama ba ta cikin murna da farin ciki irin wanda mata masu jego kan yi, musamman idan Allah ya sauke su lafiya. Jummai ta juya ta kalli irin jaririn da ta haifa. Baƙin ciki ya taso ya lulluɓe ta, shin mutum ne ko aljani? In ji mijinta da Baba Haladu. Kamar ya san tana kallonsa ya wage ɓangareren bakinsa ya sa kuka alamun yana neman abinci. Ta ɗauko wani ƙaramin kofin roba ba tare da ta wanke ba ta kafa a nononta ta shiga matsa ruwa har ta kusan cika shi, sannan ta cira ta saka cibi ta ɗauko jaririnta ta fara zirara masa ta gefen bakinsa yana haɗiyewa, wasu na dawowa ta hancinsa, abu zallan tausayi. Jummai ta share ƙwallon da suka cika mata idanu. A ranta ta ce, "Ni da haihuwar wannan gara a ce irin ɗiyar Aminatu na samu. Don gara Ummi babu wanda ya guje ta, babu mai kallon ta sau ɗaya ya kau da kai. Asali ma tsanar da suka nuna mata har da son zuciya a ciki, musamman ma ita. To ga ranar nadama za ta ce, nadamar banza, tunda ina Aminatun take yanzu. A yadda ta ji labari ma an ce Ummi da suke kira da aljana ta warke larurarta. Sai nata gashi nan an barta ta yi tsiyar ko gori da hujja. Can tsakar gida ta ji muryar su Gwaggo Dudu suna ta zuba hira. Jummai ta yi ƙwata, baƙin ciki ya ƙara lulluɓe ta. Yanzu a ce duk irin zaman da suke yi da tsofin nan da Ladi, a ce wai yanzu kowa ya juya mata baya saboda ta haifi ɗa da wata nakasa. Babu wacce ta sake shiga cikin ɗakinta balle ta ɗauki abin da ta haifa. Gwaggo Dudu ƙiri-ƙiri ta ƙi masa wanka balle gashin cibi. Iyakarta da su gaisuwa a ƙofar ɗaki ko in sun kwance mata ruwan wankan jego. Ladi ta leƙa ta ce, "An kai ruwa ya wuce." Ƙarin tashin hankalin Jummai shine yadda mijinta ya rufe ido yana mata ƙasƙanci tamkar ba shine uban ɗan ba. Ƙwarai ya ɗau zafi ya nuna mata cewa lallai da inda ta je ta take aljanu ita ma. A dalilin nakasar da jaririn ke da shi kuma ba zai yi masa kayan barka ba, don ma tun da aka haife shi bai saya masa ko ɗan kamfai ba, sai ita ce ta ba da kuɗinta aka samo mata. Tururuwan da jama'a ke yi cikin gidansu saboda tsegumi kuwa ba a magana. Haka za ku ga mata na shiga yi wa Jummai barka, alhalin a zahiri sun zo ganin jaririnta ne. Shi kuwa Baba Haladu al'amarin nashi ba sauƙi. Cikin kwanakin nan kullum sai ya turara garin magani a tsakar gida. Ya kuma shiga har cikin ɗakin Jummai ya rinƙa bin kusurwa kusurwan ɗakin yana bi da kaskon wuta. Hayaƙi na tashi yana zuba tuƙuƙi da ƙauri. Yana yi yana faɗin surkullen addu'ar da bokan nasu ya ce ya rinƙa karantawa.
Hakan kawai zai sa mutanen ɓoyen da suke kafa mazauni cikin gidansu su fita. Shi kuma Haruna ya amso layu guda biyu wanda boka ya bashi ya ce ya haɗiye guda, ita za ta hana shi jin shakka da tsoron Rabi'a. Guda kuma ya bizne, ita za ta karya asirin da wai ita matar tashi ta yi mishi. Allah ya raba mu da aikin shaiɗan. Mun cika sati 2 cif da fitowa asibiti, kuma sai in ce alhamdulillahi. Ummi ta fara samuwa, yarinya ta samu sauƙi gwargwado don tana zama da kanta tunda nauyin kanta ya rage. A hankali kuwa ruwan da suka taru suna tsotsewa, kuma tana cin abinci sosai, hakan ya ƙara mata kuzari. Yau muka yi shirin ziyartar Hajiya Rahina ni da Anta Aliya. Na daɗe da shiryawa bata zo ba, don haka na ce da in yi zaman banza bari in kama wa inna kitso tunda na ga aƙalla mata huɗu sun shigo suna jira. Ga ta biyar ɗin ana yi mata. Akan ce idan kana son jin gulma da tsegumi to ka shiga gidan kitso. A taƙaice dai duk inda za a taru gungun mata sai mutum ya ji labarai kala-kala na ƙarya da na gaskiya. Wani ko gaskiya ce sai an ƙara mata da mai da gishiri. Na fara yi wa mace ɗaya kitso, inna tana yi wa guda. Daga cikin sauran mata ukun da ke jira ne ta fara ɗauko zancen haihuwar Jummai. Nan da nan wadda nake yi wa kitson ta ce, ai in dai waɗannan ne kaɗan suka fara gani, don wallahi duk wanda ya ce tukunyar wata ba za ta tafasa ba, nashi ma ko ɗumi ba zai yi ba. Ke ma kya faɗi, ni yanzu ma idan na tashi daga nan sai na biya ganin jaririn don in cusguna mata. Guda ta yi dariya, ba kin ce kin bi maƙwabtanku kun shiga kun gan shi ba? Inna ta kalle su rai ɓace. Anya abin da kuke yi ya dace kuwa? Mata fa kuke kuma ba gama haihuwar kuka yi ba, bai dace ku biye wa 'yan tsegumi ba. Na yi 'yar dariya, ina tausaya wa Jummai kike? Salamu alaikum, ni daɗina da gidan nan, ka yi ta sallama ba a jin ka saboda surutu. Anta Aliya ta shigo tana ƙorafi bayan mun amsa mata gaba ɗayanmu. Ta ƙaraso ta nemi gefen tabarma ta zauna ta doka min harara. Kina nufin sai na jira ki kenan za mu wuce? Na marairaice, afuwan antina, ai na gama shiryawa da na gaba ki zo ba ne. Na ce in kama wa inna kitso, ko kai guda ne kafin ki iso. To hanzarta, kin san fa yau ba za mu fita gidan Anti Rahina ba, sai na ji labarin ta kaf. Na yi dariya, to ai da baki gayyace ni ba antina. Wataƙila zuwa na ya sa ta ƙi magana, don na ga tun asibiti kike na ci ta faɗa miki taƙi. Inna Saratu ta jinkirta. Wai shin Aliya na da labarin Jummai ta gidan su Ummi ta haihu? Anta Aliya ta yi fuska. Ka ji ki kuma da wani zance. Ta yi ta haihuwarta mana, menene gamin kifi da kaska? Ɗaya daga cikin matan nan ta ce, ai kuwa da kin shiga kin ga irin jaririn da ta haifa, kin san Allah baya bacci, ya fara yi wa Aminatu sakayya. Anti Aliya tsegumi daɗi ta gyara zama ta kalli mai maganar ta ce, ba ni labari me ke faruwa? Wane irin jariri Jumman ta haifa? Na girgiza kai. Anti kar ki biye musu kin ji? Iyata kenan. Ai ni ma nan na san karamcin cin naman mutum, amma wannan labarin da za ku bani ƙarya ce ko gaskiya? Gaskiya ce mana, wane ne bai ji labarinsa ba? Hasali ma kin gan mu nan, mun shiga ganin ɗan jaririn amma Jummai ta ƙudundune shi a tsimma bata yadda an gan shi ba. Amma wallahi sai da muka gano fuskar shi. Wace irin matsala ce yasa take ɓoye sa haka? Anti ta tambayi masu bata labarin. Mutum biyu suka ce, kamar dai ba mutum ba, kin ga fuskar shi, rabin bakin shi buɗe yake, har ana ganin maƙoshinsa. Gwaggo Dudu ta ce ko kama nono bai iyawa sai uwar ta tatse ta rinƙa kwarara mushi suna fitowa ta hanci. Allah gatan bawa, Amina kin ji sakayya ta fara fitowa ko kaɗan Jummai ta gani. Allah ya ganar da Gwaggo Dudu, kin ji ita ce mai shela, haka ta rinƙa yi kan matsalar Ummi fa. Inna ta ce, amma yanzu gaba ɗayan mutanen gidan nan sun dawo sun ce wai gara Ummi da ɗan Jummai. Har wai da Haladu da faɗin zancen nan. Cikin mamaki Anta Aliya ta ce, maganar babba ce, har shi Baba Haladun da bakin shi yake faɗin hakan bayan yunƙurin kai Ummi bakin gududdufi da ya yi. To ai ga wani nan sun samu, ita Ummi Allah ya cece ta daga hauka da duhun kai irin na jahilai. Malam ya ce, ai Haladun na nan ya gaza sukuni. Ba shi gidan malami ba shi gidan boka, wai yana neman makarin aljanun da ke zaune cikin gidansa suna nakasa masa zuri'a. Ta tuntsire da dariya. Me aka yi da maza, in ji karya? Awo, su da ganin.
Ku danna mana subscribe, ku Danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.